يا مولانا لا تبكي من آثاره يا مولانا وقلبك وعزمنا إلى مولانا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد مولانا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, na wanda kamar yadda muka sani mun saba haɗuwa dama duk ranar Juma'a, wanda maudu'in ko in ce har yanzu dai muna nan a cikin tafsiri wanda muke a wannan littafi, wato Tafsirul Jalalai, wanda idan ban manta ba mun tsaya ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labari a game da abun da ya faru tsakanin Annabi Musa da kuma Banu Isra'ila a al'amarin yanke sha ko in ce sa da aka ce su. Amma sai suka fara kawo wani ƙabli da ba'adi. Mun tsaya daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala ke mana bayani daidai lokaci ya halin sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa sai ga ma Annabi Musa qalu lana rabbuka yubayyin lana ma launuha. Za mu ji sun tambaya Annabi Musa ya yanayin launin san da za su yanka. Sai ma launuha, qala innahu yaqul innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru nazirin. Da haka wato sai da ta karanta mana wannan aya kafin mu je ga fassaranta abubuwan da malamai suka ƙarƙashinta. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
الله أكبر.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala shi da ce mana cikin Alƙur'ani mai girma, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Wato banu Isra'ila dan abubuwan da Annabi Musa ga musu a game da yanka sa, sai suka ce to Musa, yanzu abin da muke so shi ne ka roƙan mana Ubangijinka. Ka ga ƙaludin nan fili madi ne, tunda sun ga sun faɗa, kuma mun ji dama da ake magana dama da iyayensu ne. Kaga ya musu al'amari wanda dama can an wuce zamanin su. Duk da suke gaya ma Annabi Musa, kamar alam ya ce mishi ma fili amri ne mana, suna ba shi umarni na ya aikata. Wala shi fili amri yana zuwa da fa'idansa, na haka rabbaka zai ɗaukar me zai ɗaukar mafulin bi ɗinsa. Suka ce yi bayyano, to shi fili muzari ne, wato ubangijin nan naka ya bayyana mana ma launuha, me launin kalan san da ake so mu yanka. Qala, a ranar fili madi ne, sai an ne Musa gaya musu innahu yaqulu, lallai shi yana cewa. Kaga ya kulu na fili me fili muzari ne, tunda bai gama cewa ba, yana cewa ne. Ya ce musu lallai abin da Ubangiji na ke gaya shi ne inna ha baqaratun, sanda za ku yanka kalanta safra, fatsi-fatsi ne, faqi'ul launaha, wato launin nan nata ya zamo ya zama tsantsan kalan da take da shi, wato kai ya zama mai akwai wani yanayin kalan a jikinta, ya zamo zallanta ne ko ake buƙata. Ya ce kuma yanayin kalan da ake so shine wanda tasuwun naziri, ya zama duk wanda zai kalla ya ga wannan san sai ya ji sha'awanta a zuciyar shi. Ya ji da yana da kuɗi siyasiya, ta zama cewa mai ɗaukar ido, kuma ta zama da wannan kala, sannan kuma ta zama ba mai aiki ba da sauransu da duk mun na ga malamai suka mana bayani suka ce to da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tasuwun nazirina, malamai suka ce ai tasuwun nazirina ilaiha bi husniha, ido zai tsaya son kallanta ne saboda kyanta, ai ta'ajjabahum, ka wannan abun ya ba su mamaki. Kuma zai ɗaukan abin da zai sa ta ɗauki da mutum shi ne saboda me? Saboda son ta ba mutum mamaki, ta burge sai me ya je yana son ta. To irin wannan son ake so, ba wannan an kalle shi sai a tana da damuwa ba. Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ce qalu, wato dai banu Isra'ila suka ce fili mai da wannan har yanzu fili madi ne. Wato uku suka fara da fili amri na wato ya Allah. Suka ce yubayyinu, ya bayyana mana mahiya, mece ita. Malamai suka mana bayani suka ce a sa'imatun am amila, muna so mu ji shin san wanda take a zone ta ita cin abinci ne ko amila wanda za ta fita ta je ta yi ta yin aiki ne? To sani ba. Saboda me yasa suka ce mishi haka? Sun ce a innal baqara, lallai sa da ake so mu yanka, ai jinsuhu, jinsin sa ɗin, al-man'ut bima zukira, wannan man'uti na abin aka ambata. Sai suka ce to san da ake so mu yanka tashabaha alaina, abin ya buɗe da mu, ya zamo akwai kokanto da rudani a cikinsa, saboda likasiratihi, saboda yawansa, shanu na da yawa, kuma launi launin su na da yawa, ko masu aiki na da yawa, masu aiki na da yawa, to wanne za su yi a ciki? So abubuwan sun yi yawa. Falam na hatadi ila maqsudi, mu har yanzu ba mu shirye ba, ko wace suna nufin su har yanzu ba su shirya ko ba su fahimci maqsudin abin da ake so su yi har yanzu. Dan haka suna so su yi ne a musu abubuwa da ka ga sun yi tambayoyi da yawa. Su har yanzu dai ba su gano maqsudin abin da ake so su yi ba. Sai suka ce wa inna, lallai mu, in sha Allah, in Allah ya so, da mu ta duna masu shiga ne, za mu gane abin da ake so mu ga mana wannan bayanin. Ai da mu da dune laiha, za mu shirya mu gano wannan san. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi ba za a nuna cewa law lam yastasnau lama buyyinat lahum, da ce ba su kadaita wannan ba, sun ce da wannan shikenan ba, to da ba a taɓa tsayar da ita su ba akhiral abad, har ranar kiyama. Za a yi cewa sai ku da sai ce ai kaza, kuma ba za a rasa amsar su ko mai za su ce, ko mai za su ce Allah na da amsa akan tambayar nan na wasu. Na ba ana na cewa da ba don sun istisna'in cewa to wannan sun isa ka ba, La a ranar kiyama har abada ba za su taɓa samun irin wannan san ba. Don za su ƙara ma kansu aiki ne. Abin ya tana wa ma ita ku kaza ne, har yanzu babu ma ita. Har me suka yi sun ɗaura ma kansu aiki kuma a banza. Na sannan bayan haka malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ce qala, sai ya ce innahu yaqulu, wa ya ce haka kenan? Annabi Musa da yake ba mutanen shi jawabi da amsa, ko ba haka ba? Ya ce musu innahu yaqulu, lallai Ubangiji na yaqulu, yana cewa, yaqulu fili me fili mudari ne. Ya ce lallai Ubangiji na cewa inna ha baqaratun, lallai ita wata sa ne, la zalulun, ba makaskanciya ba. Malamai suka ce ghayru muzallalatin bil amali, wanda bata wulaƙanta da yin aiki ba. Aiki na wanda ba ta aiki, wanda kuma ita wannan san kar ta zama tusihul arida, ai tuqallibuha lizra'i, za ta dinga caccakuɗa da ƙasa saboda in za a yi noma. Kaga idan za a yi noma akan sa mashanu wasu abu a bayan su na ƙarfe da wasan dai actually.
Amalanke.
Eh, bawa.
Karhu.
Gaho.
Karhu.
Karhu. Za ka ga an sa mishi a baya ya zo yana buɗe hanya da ruwa yawa na za ga yana buɗe, yana yin hanya ga yadda za a shuka. To wannan irin wannan sama ba a san shi. Amma za ga an yawancin shanu ana wani abu da su. To su tunda sun tsanna abu a kansu, aka ce musu ba a san irin wannan. Haka yana wani aka so wanda take kullum kawai cin abinci za ta yi. Wal jumlatu sifatu zulul dakhilatun fil nabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ce ba a son wannan, kuma kai ya zama wala tasqil harsa, wato al-ard al-muhayyi'ati lizira, wala tasqi kada zama tana shayar da alharsa shuka. Ka san hashanu suna shayar da ma da ruwa, ko ba ka ba? Daga ko abin da ake kulla su, idan an duke su sai su ja da gudu. To dama an kulla igiya su zo suna yin gaban nan, dama an kulla guga ne, in mutum ba zai iya jawo ba saboda yana so ya ɗebo ba da yawa. Ita kuma tana da ƙarfin wancan an dake ta, tana yin gaba, shi kuma wanda zai zo mishi sai a ta bi da shi kuma. To ba wanda take wannan aikin ba. Malamai suka ce abin da Allah ke nufi shine musallamatun, abin da Allah ya yake nan. To ya bayani shi ai musallamatun min al-uyub wa asar al-amal, wanda take kubutacciya daga yin aiki, daga aibuwa. Ita gaba ɗaya kawai daga ta ci, ta sha, ta yi bacci. Ba abin da ya haɗa ta da wani aiki ko shayar da noma ko shayar da me ake ce mishi tsirrai.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ita kuma wannan son lashi ya tafiha, wato launin da nata kai ya zama akwai wani ɗan launi a cikin ita ko kaɗan.
Na'am.
Kuma ni ake so gaba ɗaya, to ba a so ko ɗan fari a gari, ko ɗan ja, ko ɗan wani baƙi, ko ɗan wani kore. An ce ja ake so, to jan jajir ake so. Ba a buƙata a ga jijijija, ba a buƙata a ga ɗan baƙi-baƙi a tattare da shi, ko ɗan fari-fari, ko ɗan bula-bula, ina. Shi zalla ake so a gani. Bayan wani wannan samun su aiki ne mai matuƙar wuya. To suka ga suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ce musallamatun la shiyata fiha, ay ghairi launiha, ba wani launi a tattare da wannan san sai me? Sai launin ta. Daga Annabi Musa ga musu wannan bayani, sai suka ga suna ba shi amsa. Qalu, suka ce al'ana ji'ta bil haqq, wato ya Musa, yanzu ne fa ka zo mana da gaskiya da magana na haƙiƙa. Ka qalu ina fili me fili madi ne. Suka ce to yanzu ne ka zo bil haqqi, da gaskiya. Me yasa muka ce alhaqi? Saboda ba'un din na harfin jarri ne. Ai abin da suke nufi, malamai suka ce na ɗakata bil bayani tam, ai yanzu Musa ka furici ka mana bayani, bayani cikakke. Fa wajaduha, kuma malamai sun yanke mana labari ne domin labarin na so idan ka da ba shi za a ja lokaci ko littafin zai baka girma. Suka ce amma da duk an gama, fa wajaduha, kuma suka same ta inda da fata a wurin wannan saurayi albaru bi abi, wanda yake baban shi biyayya. Fashtaruha, kuma suka siye ta bi mil'i miskiha, da cikin fatan ta, zahaban, da zinari. Wannan shine abin da ya faru. Na kuma wannan kisa ya mashhuriyar kisa ce wannan yaro misa. Malamai suka ce to bayan sun same ta dai, fazabahuha, Sannan sai suka yanka ta wa ma kanu yaf'alu, wanda a lokacin sun kusa ba za su aikata ba. To da ai ba jin ba ne, binciken a kansu. Daga sannan aka musu bayani, sun je duk inda za su je ga musu bincika. Sun yi tambayoyi, su je gan Fulani wayannan wanda an san dama masu kiwo ne, sun saba kiwon shanu da sauransu a jiya. Sai ana buƙatar jajajaja sa. Ce to tun da sun san zai za su tambaya, to sai inda akwai jajaja a wurin za a iya samun jaɗin da ake so jaje. Haka ya ce ta kai ka ta magwalma a ƙarshe za ka an ce ba zai yi babu. Za ka an ce an samu duk kalan da suke so, amma matsalan wannan tana zuwa gona tana aiki. Ko an ce an gama samun wannan wannan ga matsalanta, ita kuma wancan ba ta matsala ko ɗaya. To suka samu kansu wannan dama. Malamai suka ce lira la isa mani, amma yasa duk da haka aka ce wa ma ka biya faɗin da Allah ya ce mana haka? Kaga zai iya ɗaukar saboda me wahalar nemowa, kuma zai iya ɗaukar lira la isa mani ha saboda yanda kuɗin ta yayi tsada, ta yi tsada sosai. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa law zawahu ayyi baqarati, wallahi da a ce wayannan mutane Yahudawa sun yanka kowane sa, kanat la ajza'atuhum, kowace ɗaya ya to da ta isha musu, walakin shaddadu ala anfusihim, su da kansu suka tsananta ma kansu, ba sa buƙatar sauƙi. To shi kuma Allah fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu. Dama haka Allah shi yake, idan ka nema maka kanka sauƙi, sai Allah ya maka me? Allah ya maka sauƙi. Idan baka nema ba, sai Allah ya kare kada kai da kai. To su kuma dai a ƙarshe suka nuna suna son tsanani, sai Allah ya me? Sai ya tsananta musu. Domin shi Allah na cewa hadisu kudusi me ana inda zannu abdi bi. Inda kake ɗaukan Allah haka Allah zai kasance maka. In tawwabu rahim ka ɗauke shi, to ka ji daɗi ne ka. To za ka su da suka ɗauka abin tsanani ne, to kam sun samu tsananin su ma. Na, sai Allah ya tsananta musu. Malamai suka ce Allah ya ce wa iz qataltum nafsan, wa iz qataltum na fili me fili madi ne. Allah ya ce to ya ku kashe rai, fadara'atu, wato sai kuka fara mujadala, kuna sa'in ce ko ce in ce tsakaninku da ku da junanku. To ka fa akwai wani abu da ya faru yanzu ka tafi idghami zalika ta ai takhasamtum wa dafa'atum. Ai da Allah malama nan wani abu ne wanda yake alaka da wuya. Aka ce wa iz qataltum nafsan nafsan, aka ce ba ka raba su ba tsakanin dal da ta'u ba, sai ka ce fadara'atun fiha. To malamai suka mana bayani suka ce to bayan abin da ya faru na sun fara mai saɓani da junansu, malamai suka ce ai ta khasamtum, sai kuka fara muhasama, wata dafa'atum, kuka fara tunkuɗe ɗaya ne, wato kawai abin ya kuma kawai kamar faɗa fiha a game da al'amarin nan na kisan da aka yi. Allah ce wallahu mukhrijun, wato Allah subhanahu wata'ala mukhrijun mai bayyana ma kuntum takutumun, abin da kuke masu ɓoye sa, min amri hada al'amurinta. Wa hadha i'radun, wannan bijirwa ne, wa huwa awwal qissa, to farkon ji haka Allah subhanahu wata'ala. Wannan ba shine farkon kisa, amma shine zo me shine a cikin ta kama bayanin. Ko Allah ya ce ne mutane mutane ce kaza, sun ce a nemo sa kaza, aka ce musu kaza, suka yi kaza. Allah ya ce to kun san me fara kake abun ba da haddasa wannan shine sun kashe wani rai ne, sai suka fara saɓani tsakaninsu, sai suka ce ma Annabi Musa ya bayyana musu, da aka ce su fara yin kaza, sai ana can baya kuma. Kaga sai ka gama jin abin da ya faru, sai ka ji abin da yake ko kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake. To wannan dama gon ainihin wanda ba to yanzu ya tashi fuqul nadribu bi ba'daha.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوا ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تتقون، لعلكم تعقلون. ثم قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa idh qataltum nafsan, yadda kuka kashe rai, fatara kuka fara tayar da juna fiha a game da al'amurinta, wallahu lalle Allah mukhrijun mai bayyana ma kuntum taktumuna abin da kuke boyewa. Sai na wuri malamai suka ba mu sadaka suka ce da dai nan wurin da ake ganin cewa wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, duk sanda aka sace wa mutum wani abu nasa mai muhimmanci wanda ya bincika sa, ya yi iya bincike nasa amma bai gansa ba, to idan ya yi wannan ya karanta shi ya ɗauka carbin shi ya so 200 yana karanta wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, to ko a ina aka ɓoye sa bai sani Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana masa wannan abin nasa da aka sace masa.
Allahu Akbar.
Wannan shi abin da malamai suka ga wani akan wannan al'amari. Na'am. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci mana bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa qul nadribuhu. To bayan an zo da wannan me da wannan san sai aka yi me Allah ya ce fa qulna, sai muka ce idribuhu, ku duke shi, ai alqatil wanda aka sha da an mutum aka yi an kisa. Sai Allah ce to shi mata can nan aka kashe a dake shi, amma akwai ɗaukar san zai a gungala mishi san ba, a'a. Sai Allah ya ce bi ba'dha, da wani shashi a cikin ta. Aka ce fadriba bi lisaniha. Mun ji cewa wannan san da aka gama shan wuya a kanta, da aka gama nemo ta da ƙyar, kuɗin san ma ko fatan san aka tsiro aka cika shi da kuɗi, wasu ne aka yi san harshen san kawai aka yanko da shi ake buƙata ko shi ake so. Tare da aikin masa suka samu da sun huta, amma sun gama tsananta ma kansu, wasu sun kashe kuɗi ma aka ce harshe kawai ake buƙata, wasu kuma suka ce bindi. To aka samu harshen dai sai aka dukiwa wannan wanda aka kashe. Malamai suka mana suka ce Allah subhanahu wa ta'ala da ce wa qulna dribu bi ba'dha ay fadribu bi lisaniha aw adabu zambiha, ko karke na bindinta, fa huyya ko fa hayya. Sai wannan mutum ya me sai ya rayu. Haka fa mutum ya tashi tunda an yanka shi. Malamai suna cewa wuka ta zarce nan ɗin shi ta kai nan, in alamar yanka ne kawai nan kai da an kai nan mutum ka wani ba zai tashi ba kowa ya shi. To kuma sai gashi ana sa mishi wannan kawai sai gashi ya rayu. Wa ƙala, sai tashi mutum na ya ce katalani fulan wa fulan, da wane da wane su suka kashe ni, labani ammuhu, ba dangi na amunsa ba, wa mata. Yana tashi ne abin da zai gaya ko shi koma mutu abin shi. Wa huri malmira, mutanen biyu aka na su gado. Allah ce wa kulna, sai muka ce wannan ko cewa magana Allah wani magana malamai suka ce kamar a misalin Allah ya ce ne kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Allah ya nuna cewa haka ne fa Allah yake raya matacce, ai kazalika al-ihya, yanda kuka ga mun raya wannan, yuhyi Allahu al-mauta, to haka Allah yake raya matacce. So kusan me su Yahudawa ku su yanzu da wani cewa idan su mutu za a tashi wani kiyama da nan ba sa za su gama tashe wansu daga ai ga wani duniya da kawai za su yi banza. Masu hankali ne ma a cikin su fa suke ganin eh za a yi tashin kiyama, amma an tashi kiyama aljanna za su kasance. Masu hankali ne a cikin su gane cewa eh za su iya shiga wuta amma na 'yan wasu kwanaki kamar kwana 4 ko 40. To in ma kwana ɗaya ne mu dai mun san kwana ɗaya abun Allah kwana ne abu ne sunan ce shekaru ne masu yawa. To amma nasu lissafin kenan da suke ganin haka.
Ya ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ce to haka Allah ke gaya matacce wa yurikum, kuma yake bayyana muku ayatihi, ayoyin shi. Malamai suka ce dalailu qudratihi, wannan duk hujjoji na kan me? Kudura da irada da mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce la'allakum, tabbas ku ko idan ku wannan taqilun, ku ai hankali. Allah ya ga muku wannan, ai ya kamata ku yi me? Ku yi tunani, ai tatadabbaruna, ku yi tarifa, ta'lamuna, ku san cewa anna al-qadira, lallai mai iko, ala ihya'in nafsi, bisa raya rai, wahidin, shi kadai yake, qadirun, mai iko, ala ihya'i nufusin kasiratu. A nan an samu matsala. Ala ihya'i nafsin wahidatin, har ba ce har mu nan mun gaba ne a haɗe ne cewa Allah shine mai iko akan raya rai ɗaya, tun da yana iko akan raya rai ɗaya, kuma qadirun ne ala ihya'i nufusin kasira.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma ai tun da wanda zai iya maka wannan zai iya raya ma rayuka masu yawa.
Na'am.
To tun to ya kamata ku imani.
Mm.
Zan ko bai raya da yawa ba, ɗayan nan ma kawai ka raya mu gani.
Mm.
Ba za ka iya ba.
Mm.
Mutum da mutum ya wannan, ka san yana da hinduma akan yin wani kenan.
Na'am.
To sai Allah duka yana yin. To sai a imani, amma su sai ba su yi ba. To Allah dai ga mana, to bayan ba su imani mai suka yi?
Sun kas.
Allah ce sun makasat qulubukum. Gama da su Allah yake magana da Yahudawa.
Mm.
Allah ce to amma domin ga muku wannan, sai a lokacin zukatan ku suka ƙi kashe, suka bushe, suka yi makalau. Ayyuhal Yahudi, ya ku Yahudawa, salabat an qubulil haq, an cirance wani haske na karɓar gaskiya gaba ɗaya a zukatansu, ta bushe. Allah subhanahu wa ta'ala ce min ba'di zalika, bayan ta abin da muka yi, ai almaskur, abin da muka gaya, min ihya'i da qatil, na rayawa wannan wanda aka shi, wannan bai sa aya ba kuwa, bai sa aya ba a ce an yi wani abu haba, amma su wannan abu su kamar ma an babu ne, tunda ai bayan haka ne ma zuciyarsu ya ƙara ƙiƙashewa.
Mm.
Wa ma qabla da abin da ke gabanin wannan mina ayati, mun ji ayoyi da yawa na abin da za a wa wani Isra'ila, amma suna imani ba sa yi. Sai Allah ce yau da an gama wa ko su imani, haba, ko shi suka bushe zukatan nasu, suka ce ba za su amsa gaskiya ba.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana bayan ba sa karɓar gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ce fayya kal hijarati, wannan zukatan nasu Allah ya baya mana yadda suka ƙeƙashe. Allah ce ta zamo kamar wani dutse filikas wata ƙarfi da ƙeƙashewa da bushewa, au ashaddu kasuwa, kai za ma iya cewa zukatan nan nasu sun fi ƙeƙashewa fiye ma da dutse.
Mm. Na'am.
Ai kasuwatu min ta ma dutse, saboda me? Allah ce wa inna min al-hijarati, domin duk rashin iman dutse cikin duwatsuna akwai lama ya tafajjaru min wal anhar, akwai wanda za ka ga yana kulewa ya fashe, saboda me?
Mm. Mm.
Ƙorama na ruwa da idanun ruwa su dinga fita ta cikin shi.
Na'am.
Amma su ina waɗan ramin nan su ɗan buɗe na shigan gaskiya, a su zaɓe duka. Allah ce wa inna min ha, a cikinta, a cikin duwatsun akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce lama yashaqqaqu, wanda yake tsagewa fihi. Malamai suka ce a cikin wannan al'amari idghamu ta fil asli fi shi. Malamai suka ce Allah ce fa yakhruju minhu al-ma, wato akwai dutsen da faɗi ƙasa yake ya fashe ya tsage biyu. Wa inna min hala ma yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai wanda zai fashe ne shi kuma sai ruwa ya fito ta cikin shi. Allah ce wa inna min ha, daga cikin ta akwai lama ya habidu, wanda yake mai faɗowa, ai yanzu yana mai sauka ya faɗo, an ulwi, tun daga saman tsauni, ila asfalin, ya faɗo ya yi ƙasa, min khashiyatillah, saboda tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane wannan wurin? Shi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala da yi wannan magana, malamai suka ce wa qulubukum, ku kuma zukatanku, la ta ta'assau, ba ta jin wani abu ko ba ta tasirantuwa, wala ta linu, kuma ba ta mai yin taushi, wala ta khashabu, kuma ba ta tsoron Allah.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa mallahu bi ghafilin, Kaga bi ghafilin din na fili mai ko in ce jari ne wani mutunci sai zama ghafilin. Allah ya ce Allah, kuma Allah bai zama bi ghafilin mai bari ba amma ta'amaluna akan abun da kuke masu aikatawa. Suwa? Wato Yahudawa. Abin Allah subhanahu wa ta'ala sai kenan wa inna ma, ai ku sani, yu'akhirukum, yana mai muku jinkiri ne, liwaqatikum, zuwa ga ƙarshen lokacinku. Malamai suka ce wa fi qira'atin bi ta'aniyati wa fihi al-iltifat an al-khitab. Ai a wannan magana mun dai san ba da su ake ba. Ai da iyayensu ana ba su labarin iyayensu ne, kuma za a kiyo ne ana nuna kawai kamar kuke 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 ko ba haka ba? Da za su kwanta yadda Hausawa suke, za a ana cewa ne yadda wasu iyayen suke, za a ce yadda kuka kasance kuna yi, yadda kuke kuna yin kaza, kuna yin kaza, ko da za a jina za a dinga cewa ko kuna yi ne. To an san fahimu da su ne, ku jikokin su ne, jinin su ne. To su ma da abu ɗaya ne kuma. Kuma har yanzu da ma ɗabi'an nan nasu tana tare da su. Wannan an zo daidai hizbi ko afa ta tsama unan za mu shiga. Na sai da bismillah.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana afatadma'una. A nan idan ka duba za ka iya cewa afatadma'una, shin kuna masu kwaɗayi? Amma za mu ji a gaba fassarar za ta iya zama ba haka ba. Malamai suka ce ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, shin kuna kwaɗayi an yi uminu lakum, bisa ga su Yahudawa nan su imani da ku? Ai al-Yahuda, Yahudawa, haba, ai wannan lissafi ne ma, ai ba zai taɓa yiwuwa ma. Wa kad kana fariqu fa kullu labari, wasu da yawa a cikin su, ɗa'ifatun, wasu jama'a, minhum, a cikin su wasu mutane ne, malamai suka ce a habari malaman su ne ma, malaman su da kansu na Yahudawan, ya suma una kalam Allah, sai su ji magana da Allah ya fita wata a saura, summa yuharrifunahu. An gane nan wurin? Wato bayan sun ji sai kuma su canza gaskiyan da suka ji, ai yughayyirunahu, sai su canza shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalce shi, sun fahimce shi, fahamuhu fahman daqiqan, fahimta na gaske ko su fahimce shi, wa hum ya'lamuna. Wannan wasan sun sani ba lokacin suka gane ba, sun sani abu ne wanda ka san shi ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana haka akan su annahum muftaruna, mu gane cewa akwai masu kiran ƙarya ne. Wala hamzatu lil inkar, ka ji magana da muka ci za mu. Malamai suka ce Allah ya ce afa ta da ma'una, hamzan nan na a wai irin na mamaki ba ne, a inkari ne, musu ake yi. Kaga me za mu ce? Ai la ta duma, kada ma ku yi kwaɗayin an yi uminu lakum, wato Yahudawa su imani da ku, kan ma ku faɗi haka, don malamansu da kansu ke canza abin da Allah ke cewa, suna faɗa musu ƙarya. Za su yi man da kan ma ku kwaɗayin haka. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani kenan a wannan aya. Malamai su da suka ce bayan sun sani, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iza laqul ladina, ana maganin kan munafukai nan kuma. Wa iza, idan laqu, suka gamu da ai almunafiquna, munafikai, kuma munafikan Yahudawa ma suka haɗu da alladina amanu, wa'anda suka yi imani, Suka miƙa kansu da gaskiya, qalu, sai su ce mu'minan nan, amanna, a mun yi imani bi anna Muhammadan, cewa annabi Muhammadu shayabo sallallahu alaihi wasallama nabiyun, annabi ne, wa huwa al-mubashiru bihi, shine wanda aka yi bishara da shi, fi kitabina, a cikin littafin mu. Allah ta wa iza khala, bance iza raja, idan ya dawo, wato wa ba'aduhum shashun su ila ba'adin, zuwa ga shashi, qalu, sai su ce, kaga ila ɗin nan harfin jar ne, ba'adin majrurin bihi. Qalu sai ta fili mai shigon fili madi ne, ai ru'asa'ahum, idan sun haɗu da shugabannin su, alladhina lam yunafiqu liman nafaqa, wanda su ba su yi arin abin da munafukan suka yi ba, su ne za su bi musulmai dan ka a yaƙe su, a sun fito ƙuri ƙuri kai, a ba ku ba mu. Su kuma nan fa suna cikin tsakiya ne kawai, saboda ba sa so su mutu. Duk inda kaga munafiki bai son mutuwa, in ba lokacin zagi ba ne, bai da su a ƙarke dai ya ji kunya. To da kila ya gane wannan na nan, wannan shi a tsakiya da kasance, in ta buga ta nan ba a isa a wannan za a isa nan, ba a isa a wannan za a isa. Idan suka zama cikin musulmai, kafirai za su yaƙi, za su kashe su ko za su kashe su ba? Za su kashe su. Idan suka zamo cikin kafirai za a yi yaƙi, musulmai za su kashe su ko za su kashe su ba? Za a kashe su. Idan suka ɗan tsakiya fa, sun huta. Idan suka ce musulmai ai mummune ne, ma an gansu yaƙi za a kashe su? A'a. Idan sun ce ma kafirai ma mummune ne, mun yarda da toron ku da muke kai da komai, har yanzu za mu muna ma kiristancin mu, muna addinin yahudancin mu, kawai dai mun faɗa wa musulmai ne mun imani da su, ko kuma ma yaƙi kawai da wai da gaske muke yi. Har sun biye da hankalinsu, domin me? Kada duka wannan fariƙan ɗin a yaƙe su a cikinsu. Abin da suke gaya kenan idan sun gamu da juna, sai su ce, idan malaman, sai malaman su ce musu, atu haddisu lahu, kai kuna ba su labari ne? Ai almini kuna ba mu ne labari ne, ma fataha Allahu alaikum, da abin da ya muku Allah muku fatahi akai, Allah buɗe muku labulai, ai arafakum, abin da Allah ya sanar da ku, fit tawrati, a taura, min na'ati Muhammadin, a siffofi na annabi Muhammad shayabo sallallahu alaihi wasallam. Kuna ga musu da gaskiya ma shine ya zo alƙawarin ku, li yuhajjukum, dan su ce za su jayayya da mu ko su jayayya da ku, tun dai duk abu ɗaya muke, abin da kuke so kenan, li yukhasimukum, zo za su zo su mukhasama da mu. Abin da ba su so kenan, sai suka nace musu. To lamu ɗin nan ita li shirurati ne, na ɓoyewa ne. Li yukhasamukum, nan su zo su ce za su mukhasama da mu, tunda ku da kanku ga haka, kuma kun ga musu da ku Yahudawa ne kuka musulunta, alaman da kun san abin da littattafan ba za su kafa hujja su ce ai su kansu Yahudawan sun san da abin na littafi sun imani, wa ya kai ku ku dinga ga musu haka? To me munafukai ke baya? Sai munafukai su ce bi inda rabbikum afala taqilun, shin ba za ku hankali ba? Min amma mu je na din, afala taqiluna, shin ba za ku hankalta ba, annahum, cewa su, yuhajunakum, za su ce za su jaya da ku, iza hadastumuhum, da kuka musu magana, fantahu fatantahu, tudan ku hannu. Qala ta'ala, sai Allah ya ce awala ya'lamuna. To kaga abin da munafikai da yake fara da ƙarshe kenan, suna musu ne ai mu ba ma tare da su, muna tare da ku ne. Kai me suke so su yi? Suna so su ɓoye mu Allah gaskiya, amma ba san wani abu ba. Allah ce awala ya'lamuna, wai ko su bu san cewa wannan istifham din littaqrir nan.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتمون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa awala ya'lamuna, wai su bu sani ba, Istifham litaqariri wal wawu ad-dakhil ilayha li atafahum inna adafi ne. Alaji shin mu san anna Allah, lalle Allah, ya'lamu, ya san, ma yusirruna, abun da suke mai da shi sirri su ɓoye shi, wa ma yu'linuna, da abun da suke bayyana shi zama ba sirri ba. Ai ma ya kafuna, wanda suke ɓoyewa, wa ma yazharuna, abun da suke bayyanawa, min zalika, daga wannan, wa ghayruhu, da wani shi, fayar'auna an zalika, sai su wai suna yin riya, suna wani ɓoyewa, suna ganin ai za su yi ko wani Allah ba, Allah ba zai kansu, Allah bai gane su. Wannan duk wawanci ne. Allah ce wa minhum ayal yahud, daga cikin Yahudawa wato akwai al'ummiyuna. Su ummiyun ɗin nan ake magana kamar amawa ne, awam kai ma sai magana. Amawa ne wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu, kawai jahilai ne gaba ɗaya. La ya'lamuna alkitaba, ba su ma san littafin nasu ba, a taura ba abin da suka sani ko aya ɗaya ba su hada ce a cikin su ba. Illa amaniya, illa ba zai zama lakin sai dai me suka da ce amaniya, wato akazibin ƙaryayyaki, talaqauha, wanda suke ɗauka wannan ƙaryan, min ru'asaihim, daga shugabanninsu, malamansu, fa atamaduha, sai suka ɗauki wani a matsayin me, a matsayin reference ko a matsayin wani hujja na hukansu can. Allah ce wa in hum, wa in lallai wa'annan mutanen ba zama ba fi jahadi nubuwati nabi sallallahu alaihi wasallam, a Musa annabta na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ghayruhu, da wani shi, mimma yakhtalif, mimma amaniya, wa in hum zama ba mimma yakhtaliqunahu, da abin da suke halittan shi. Me halitta? Wanda za su rubuta da kansu, wa kikiro shi su da kansu, illa ya zunna, su da kansu fa ba su ma san me suke ba, zargi ne, zato, su kansu ba ma sai tabbaci fa. Eh, malamin mu ya ce wai, ya ce wai, wai wai ne gaba ɗaya, baka da hujja, ko ya ɗauko mu gani, bincika, kawo. Amma wanda aka ce bai ma iya rubutun ba, bai iya karatun ba, to me ya gani baka hujja? Bai ma iya karantawa ba, to me hujjanka? Har an ka kashi ƙasa kenan ma. To haka suke, sai su ce ai malamin mu ne ce, to me hujjan shi? Kun ka tambaya ka gani an nuna maka, a to kawai ka ji haka. Allah subhanahu wataala ya ce to su wayannan mutanen suna koya musu annabi ne, sai ma akan ma annabi kuma ku yadda har abu ne na saɓani. Allah subhanahu wataala ya ce fawailun, ai kam azaba da narko ya tabbata, ai shiddatul azab, tsananin azaba ya tabbata, lilladina, ga wa'anda yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafin a tauransu, bi aidihim, da hannunsu, ai mukhtaliqan, wanda za su kirkire shi da kansu, min indihim, daga gabatin tunaninsu, kawai tunani za su kirkiro ƙaryansu. Allah ce sun mai kuluna, bayan sun gama haɗa shi da kansu sai su ce haza min indillahi, wannan zance ne daga Ubangiji Allah, liyashtaru bihi samanan qalila, domin su siyar da wannan littafin samanan wani ɗan kuɗi, ƙalilan, ɗan mutsitsi, na duniya, na duniya. Wa humul yahudu, wayanda suke wannan al'amari su ne Yahudawa. Ghayyahu sifatun nabi, sun canza siffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi tawrati, a littattafansu at-taura, wa ayatul rajmi, aya na jifa sun canza shi, wa ghairihima, da waninsu da yawa. Wa katabuha, sai suka rubuta ta, ala khilafi ma unzila, bisa ga saɓanin abin da aka sauka, su shafe shi, wanda yake ƙirƙirar son su ne, sai a sa shi a ƙara yin shi dawo dawo don kowa ya gan shi har da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce abin da suka zance suke kenan, kuma da abin nan mukhtalaka ne suke ƙirƙirar shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wannan mutanen fawailu lahum mimma katabat aydihim, abin nan su ta yi to kai to ga wannan hannun ma gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wailun, azaba.